Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Huzaifa a ransa ya ce akwai damuwa. Na rasa dalilin da yasa iyayenmu ke yanke hukuncin da zuciyarsa duk ta kawo musu maimakon su yi duba abin da idanun basira. Duba abin nan da ya faru a baya, ya ci a ce Abba ya fahimci halin da Farhan take ciki gudun kar ta faɗa wani sabon halin. Abba me ya tsare Sadiq a bakin ƙofar shiga falo? Ya ce, daga ina kake? Sadiq ya ce, na je shan iska ne. Abba ya girgiza kai ya ce, kafin ka mace mana saboda soyayya, ka gaya wa yarinyar za mu zo mu nema maka izinin aurenta. Murmushi ne ya bayyana a fuskar Sadiq, sai dai lokaci ɗaya murmushin ya ɗauki. Bayan tuna furucin Abban Farhan da yi da kuma Nana da ke bayan Abba. Tana son su gama magana ta wuce, da alama Abba bai san tana tsaye a gurin ba. Ai kuwa maganar Abba ta soki zuciyarta ba 'yar kaɗan ba, take idanunta suka yi ja, ta juya cikin hanzari ba tare da Abba ya ganta ba. Magana nake maka amma ka tsaya kana kallo na. Sadiq ya ce, to Abba, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Abba bai ce komai ba ya gaba abinsa, sai dai Sadiq ya rasa ƙwarin gwiwar da zai tunkari Nana, wannan shine ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Nana yadda ta ga rana haka ta ga dare, saboda yadda zuciyar take mata wani irin zafi, ta rasa inda za ta saka zuciyarta ta ji daɗi. Haka ta kwanta ta kasa yin bacci, a gashi haka ta tashi ta kullo alwala ta zo ta fara jera nafiloli akan Allah ya yaye mata damuwarta. Washe gari da sassafe Moza ta kwankwasa wa Nana ƙofar ɗaki da yake a cikin gidan ta kwana yau. Ta ce wa Nana ta shirya za su tafi ƙauye. Abin ya ba wa Nana mamaki ƙwarai da gaske. Ta tambayi Moza dalilin zuwa ƙauyen. Ta ce hakimi ne ya ce yana son ganin su. Abin mamaki, daga Moza sai Nana sai Jidda har da Momin Kairat suka tafi a mota ɗaya. Saba wai tun asuba suka tafi. Nana ta yi jigum ba tare da sanin me ke damunta ba. Sahal ma kasa riƙe shi ta yi, sai Momin Kairat ce ta karɓe shi ta riƙe mata. Haka suka tafi babu wanda yake wa wani magana. Tafiyar ta kasance musu boring. Samna na ji take yi wani abu ake son ɓoye mata. Ta daina gane komai sai tsintar kanta ta yi a cikin turakar hakimi bisa jagorancin Moza. Tana zuwa ta tarar da gawa ga Inna da Abba a gefe, sai kuma Faruk suna hawaye, idanunsu jawur alamar sun ci kuka sun gode ma Ubangiji. Shiru ne ya mamayi Nana na ɗan wani lokaci. Jikin Nana ne ya ɗaurawa kamar za ta fita daga cikin hayyacinta, ta nemi guri ta zauna dabas a ƙasa, idanunta suka yi jawur. Can cikin karaji Nana ta ce, Inna, dan girman Allah karki ce mini hakimi ya tafi ya banni. Ki ce mun bacci yake yi, ki ce mun mafarki nake yi, ba gaske ba ne ba. Wallahi ba zan iya jura ba. Don Allah inna ki taimake ni ki ce mun hakimi babu abin da ya same shi. Usman ya ce, Nana sai haƙuri. Ki sassauta muryarki, dama duk mai rai ai mamaci ne. Ki yi haƙuri ki yi masa addu'a. Ba zan ba ni, ku ƙyale ni, don Allah ku ƙyale ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna da ke zubar da hawaye ta janyo Nana jikinta tana dukan bayanta a hankali alamar rarrashi. Tabbas duk wanda zai ji rasuwar hakimi to barin Nana ne. Tunda Allah ya sa su Inna suka rasa iyayen Nana suka ɗau soyayya duniya suka ɗora mata. Banda Inna a tsaye take akan tarbiyyar Nana da a sangarce za ta tashi. Don hakimi sosai yake nuna mata soyayya kuma baya iya ɓoye ƙaunar da yake mata a gaban kowa. Wani dogarin hakimi ne ya sallama a ƙofar turakar ya ce, a fito da shi, mutane sun idar da alwala, za a yi masa sallar jana'iza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai na nake maimaitawa a cikin zuciyarta. Gefe kuma tana kokawa da hankalinta wanda take ƙoƙarin rasa shi. Abba jikinsa na rawa ya miƙe, hawaye na zuba daga idanunsa. Faruk ma kukan yake yi sosai, suka miƙe don a ɗauki gawar hakimi. Amma Nana ta gigice ta miƙe, jikinta na wani irin rawa, ta riƙe gawar hakimi ƙam tana girgiza kai ta ce, Inna, idan kika bari suka tafi da shi wallahi ba zan sake ganin sa ba fa. Don Allah inna ki taimake ni kan su tafi min da hakimi na. Wayyo Allah rayuwa.
Nana ta faɗa cikin tsananin karaji, gabaki ɗaya ta gigice, ba ta cikin hayyacinta sam, surutu kawai take yi marar amfani. Duk da jikin Sadiq babu ƙwari, haka ya miƙe ya janye Nana daga cikin gawar Hakimi. Ta shiga ture Sadiq, amma ya riƙe ta kam sosai a jikinta. Sai miƙa hannu take yi tana kuka. Aka yi waje da gawa. Gida ya cika dankam da mutane sosai da sosai. Sadiq ya wuce da ita wani ɗaki, ya zauna da ita a jikinsa, tana ta fuske-fuske sai ta ƙwace. Sadiq ya rungume ta tsam a jikinsa, ya shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a kunnanta yana raɗa mata. A hankali ta lumshe idanunta tana wani irin sauke na nauyin numfashi. A hankali ya kwantar da ita, sai dai babu tabbacin tana hayyacinta. Gwada Sadiq ya fito har an fita da Hakimi. Sadiq ya leƙa ya ce wa Moza, "Maman Sahal tana can a ɗaki, don Allah wani ya je ya zauna da ita." Moza ta ce, "To shikenan." Ta tashi ta tafi cikin ɗakin da Nana ke kwance, wadda a kwance kawai take ba tare da sanin halin da take ciki ba. Su matai ko ido biyu Allah masani. Aka yi wa Hakimi sallah, aka kai shi makwancinsa na gaskiya. Sai dai fatan Ubangiji ya ba mu guzurintar da su. Hakimi kan yayi jama'a sosai da sosai, kasance wasu mutum mai adalci da kuma tausayawa ga al'umma cikin garin Rano. Hakan ya sa suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka sallaci gawarsa kuma suka raka shi cikin aminci. Bayan an dawo daga kai shi, su Abba suka zauna a waje suna ci gaba da karɓar gaisuwa. Su Inna kuma na cikin gida. Inna ko iya amsa gaisuwar ma ba ta yi, sai jinjina kai kawai da take yi lokaci bayan lokaci kuma tana share hawaye. Moja ce ta goye Sahal a bayanta, sai uban kuka yake yi saboda yana jin yunwa sosai. Momin Kairat ke ta yi wa Nana firfita. Sadiq ya sallama ya shiga ɗakin ya ce, "Momi bata tashi ba har yanzu ko?" Momi ta ce, "Eh, kaga ai kaga dai na kasa ganewa wallahi, a suma take koko idanunta biyu." Sadiq ya karasa inda Nana ke kwance, ya ɗago ta a hankali ya kira sunanta, "Husna." Ta buɗe idanunta da suka yi jajir kuma suka koma ƙanana ta kalle shi, sai dai bata ce masa komai ba. "Kina gani na?" ya tambaye ta. Bata amsa masa ba, sai ido kawai da take bin sa da shi. "Me yake miki ciwo yanzu?" Nan ma bata amsa masa ba, ta shiru. Kaga ta zuba wa sarautar Allah tana kallon ikon Allah. Yarinyar da suke kafsa uban fada da Sadiq, wai yau ita ce yake zaune yake rarrashin ta haka, har yana tambaye ta meye matsalarta. Allah kenan, banda Ubangiji waye isa ya haka? Gashi yanzu Nana wai ita ce uwar ɗan Sadiq na fari. Tabbas mun yi babban rashi, mun rasa Hakimi, amma kowa na haka ne. Duk zaman jiranta muke yi. Don Allah ki kwantar da hankalinki, ki karɓi abin da Allah ya aiko mana. Ki yi wa kakanmu addu'a, Allah ya sada shi da manzon rahama, halinsa na gari kuma ya bi shi. Don Allah Husna ki yi magana, ba na son ganin ki cikin wannan yanayin. Wallahi idan wani abu ya same ki ba zan iya jura ba. Yi maganar hawaye na daga a saman kuncinta. Nana ko motsi ba ta yi, sai bin idon Sadiq kawai da take yi da kallo. Ita ma hawayen ne yake zuba daga nata idanun. Momi ta ce, "Sadiq, me haka? Kai da zaka ƙara mata ƙarfin gwiwa, amma shine kake ƙoƙarin sare mata gwiwa ta hanyar yin kuka a gabanta?" Sadiq bai saurari Momi bai ci gaba da zubar da hawaye. Moza ta shigo, hannunta riƙe da kofi tadda ta saka aka samo mata madarar shanu. Ta ba wa Sahal dan yunwa yake ji sosai, yana ta zuba kuka. "Sadiq, me haka kake yi ne kam?" Ita ma Moza ta tanka masa. "Kai wannan ai shirme ne, tana buƙatar kalaman ƙarfafa gwiwa ne, amma ba wai zubar hawaye daga idanunka ba." Ganin Sadiq ba shi da niyyar cika Nana ne balle su daina kukan, ya samu ta saka aka kira mata dakta. Usman ya kalle su. Sadiq yana bashi haushi wasu lokutan. Wai yana magidanci kenan amma ya saka mace a gaba yana yi mata kuka, su haɗu suna kuka tare. Wannan wace irin lalacewa ce? Wai dan Allah Sadiq, sai yaushe zaka girma ne kai kam? Kai da zaka gagashe ta ta daina damuwar da take yi, amma shine ka haɗa kai da ita kuka haɗu kuke ta kuka saboda ƙananan yara ne ku. Yayi magana tare da ƙarasawa zai janye Sadiq. Mami ta ce, "Usman, ƙyale su, kowane ne dole zai ji mutuwar na. Shi da alama bayan mutuwar har da tausayinta da yake ji. Ka ƙyale su kawai, suna buƙatar haka." Mami ta ce, "Yo banda abun kunya, gidan surukai aka zo fa, amma kuma yake ta kwakumar yarinya yana kuka haka, haba dan Allah. Wannan wani irin sarganci da ragwanci ne." Mami ta ce, "Su waye surukan nasa? Ba duk abu ɗaya ba ne ba, ku ƙyale shi dan Allah." Sadiq sai da yayi mai isarsa sannan ya gyara wa Nana kwanciya, ya samu ya dinga mata fifita har sai da ta ga ta dawo daidai tukunna. "Farhan, yaushe rabon da Sadiq ya sake zuwa gurinki?" Abbas ya wa Farhan tambayar. A bazata ta ji maganar tamkar saukar aradu, ta kalle shi da mamaki ta ce, "Wace irin tambaya ce wannan, doctor?" Abbas ya ce, "Ƙwarai, dole miki wannan tambayar. Ban ji daɗin wannan tambayar ba fa. Kana gani ina fama ya rabu da ni ya daina bina, amma kai kuma sai tambaya ta shi kake yi." Abbas ya ce, "Baki tunanin me yasa kwana biyu ya daina zuwa gurinki?" Abba ne ya ce kar ya sake zuwa, aure zan yi.
Haka ne, amma a yadda yake nace miki, kina ganin kashedin Abba zai yi tasiri a gare shi? Dole akwai wani dalilin. Kin san wani abu? Ranar na zo na daɗe a tsaye ina kallon ku ke da shi. Har Abba ya zo ya same ku yake muku magana, duk da ban ji abin da Abban ya ce ba. Farhan ta ce, to me kake nufi? Ba abin da nake nufi, amma ba shi da lafiya. Haba dai, me ya same shi? Reaction ɗinta kawai Abbas ya bi da kallo, ya ga wata irin zabura da ta yi. A nan Abbas ya fahimci cewar har yanzu Sadiq shine a dausayin zuciyar Farhan. Shiru ta yi ta tafi tunani. Ya ce, har yanzu kina son sa Farhan? Farhan ta ce, a'a, ni ba na son Sadiq. Wai yaushe za ka yarda da cewar ba na son shi? Kin ga yadda yanayinki ya canza kuwa? Ina ta baki dama ne, kar in tauye ki. Ki yi amfani da damar ki Farhan tun kafin ta subuce miki. Ni mutum ne mai fahimta, har kullum ina ƙara gaya miki haka. Doctor ta fahimce ni a baya. A yanzu ma ina so ka fahimce ni. Ni ba na son Sadiq saboda baya so na. Ya daina sona kuma ni ma na daina son sa, amma kaddara ta gifta, ba zan iya auren Sadiq ba. Faɗan da Abba yake mun, wai me zan da wannan yaron? Kuma idan na ce ina son Sadiq, ban maka adalci ba doctor ko kaɗan, saboda ki mun adalci kenan sai ki yi wa zuciyarki da kanki adalci ko? Ai soyayya gaskiya shine sadaukarwa. Dan ka sama wanda kake so farin ciki zaka iya sadaukar da duk abin da ka mallaka. Ita soyayya ba yin mutum bace ba. Sirri ne ta Allah a zukatan bayansa. Ba kowa ke iya sarrafa soyayyarsa ba. Idan kika tabbatar min da kina son Sadiq, ni kuma zan wuce miki gaba har zuwa gaban Abba har ki samu abin da kike so. Kuma batun yarintarsa ku ajiye ta a gefe. Iyayenmu da kakanninmu sun yi aure tun ba su kai munzalin da Sadiq yake ciki ba. So kar ki ɗauki wannan a matsayin hujja. Cikin kuka ta ce, ni ba na son Sadiq ta, ba na son Sadiq doctor. Ni dai dan Allah ka hanzarta ka kawo kuɗin auren nan a yi bikin nan ni da kai in huta. Abbas ya ce, to naji, ya isa daina kuka haka nan, amma ki yi addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a tsakani. Shiru Farhan ta yi tana goge hawayenta yayin da ƙasan zuciyarta tsananin tausayin Sadiq ya cika ta, wanda kuma jigon tausayi soyayya ce. Sunusi ne yake ta huci kamar kumurci, wallahi Haladu zan maka abin da baka taɓa tsammani ba, ka ji na rantse maka, ka fito min da kayana. Haladu ya ce, in sace wannan kayan yi me da su, uwar me zan yi da su? Dole ka faɗa min haka mana. Ka ɓata min aiki na, na ga wannan ɗan iskan yaron ya dawo cikin rayuwata. Haladu ya masa kallon rena hankali ya ce, ita wa ɗin kenan? Farhan matata ne, kuma wannan yaron ya dawo cikin rayuwarta, na gan shi a ƙofar gidansu yana bibiyarta. Haladu ya ce, masha Allah, alhamdulillah, ai dama irin wannan asirin baya daɗewa yake karewa. Ai duk wani idan ba na Allah ba ne shirme ne, kenan ya tabbata kai ne ka sace min kayan da na yi aiki a kansu kenan. Na san yadda aka kai aikin ne da zan bata maka? Sunusi ya ce, ƙarya kake Haladu, wallahi sai na baka mamaki kuma sai na sake sabon aiki a kansu. Ba su kaɗai ba, har kai sai na haɗa da kai, za ka ga abin da zai biyo baya. Kowa ya ci tuwo da ni billahi lazimiya ya sha, kaji na gaya maka. Wallahi Sunusi idan baka ji tsoron Allah ba sai ka wulaƙanta a rayuwarka ta duniya, ilimin ka bai amfana maka komai ba face asara. Yanzu na sake fuskantar dalilin da yasa wasu suke ƙalubalantar ilimin soro. Alƙur'ani littafi ne na Allah wanda ya haɗa duk wani sirri na falala a cikinsa. Gashi kai kana da ilimin amma har yanzu a ƙasar kumin jaki kake. Wallahi irin ku su suka ɓata wa karatun tsangaya suna. Allah ya wadare irin ka. Dan rufe mun baki, ka zuba ido zaka ga abin da zai biyo baya daga kai har ita da wannan sakakkarin mazan da suke binta. Wallahi za ku ga abin da zan muku. Har bayan la'asar Nana ba ta magana sam kuma bata ci komai ba, gashi rabanta da abinci tun daren jiya har wayewar garin yau. Sai bayan la'asar sannan ina ta zo kan Nana ta tashe ta, ta tashi ta zauna amma babu in babu in. Inna ta rungume ta ta shiga karanto mata addu'o'i kusan mintuna 20 sannan Nana ta fara sauƙi ajiyar zuciya. Sautin shashshekar kukanta ya fara fita, ta ce inna ta, inna ta ce ya isa haka kukan nan Nana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta sake maimaitawa. Za ta kuma magana inna ta girgiza mata kai ta ce yi ta maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ki samu tausayawa daga Ubangiji domin alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk wanda ya shiga damuwa ko kunci ya ambata wannan kalmar Allah ba zai bar shi shi kadai ba. Nana ta ce na dan Allah shikenan ba zan sake ganin hakimi ba? Inna ta ce mun rasa shi Nana. Allah ya buƙaci abinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ta maimaitawa yayin da inna ta ci gaba da yi mata nasiha.
Washe gari mutane suka dinga barkowa, ciki har da makota da 'yan uwan mother, suka dinga zuwa yin ta'aziyya. Abinka da rasuwar babban mutum, an mai da makoki na zamani, aka dinga shiga ana fita da abinci kala-kala tamkar ba gidan mutuwa ba. Abu kamar wasa Farhan ta ga Sadiq ya daina zuwa. Ta fara tunani kala-kala a ranta, anya ba da gaske ba ne ba, ba shi da lafiya kamar yadda doctor ya faɗa ba, ko dai korar da Abba ya yi masa ce ta haddasa hakan. Shiru ta yi ta rasa abin da yake mata daɗi. A hankali ta tashi zaune, ta ɗauki wayarta ta shiga yanar gizo don rage zafin kai. Sai dai labarin farko da ta yi karo da shi shine ya girgiza ta, mutuwar kakansu Sadiq. Jikinta ya sanyi matuƙa, ta ji rasuwa ƙwarai da gaske duk da bata san sa ba. A nan ta yi wa hakimi addu'a samun rahamar Ubangiji. Tana nan zaune tana tunanin yadda mutuwar kakan Sadiq ta dake ta sosai. Huzaifa ya sallama a ɗakinta, ta amsa tare da faɗaɗa murmushin da ke fuskarta. Hajiya yaya, ana zaune ana hutawa ne? Wallahi kuwa, daga ina haka? Huzaifa ya ce na je wani gari ne. Na ga ai Sadiq, ashe ya dawo gare mu amma babu labari ko? Farhan ta haɗe rai ta ce a ina ka gan shi ɗin? A ƙofar gidan nan mana, ai na gan shi, sai dai ban ji daɗin abin da Abba ya masa ba ko kaɗan. Ya kamata a fahimci juna fa, ya zo a sha biki ne kawai, amma shi kuma Abba yake neman ya kwafsa. Huzaifa, ka san me kake faɗa kuwa? Abbas ya kusa kawo kuɗin aure na, kuma kana maganar wani Sadiq na daban. Dan Allah ka bar wannan magana, ni ba abin da zan yi da wani Sadiq, kawai na bar shi a matsayin kaddara ta. Huzaifa ya murmushi ya ce ji kamar da gaske. A tunaninki abu ne mai sauƙi ki ce kin daina son Sadiq kuma mu yarda? Ya kamata Abba ya tunani akan lamarin nan naki. Kai ya sake yanke hukuncin da zai zo a gaba ya dame mu kuma ke ma ya dame ki. Kwanaki 7 da rasuwar hakimi, Abba ya ce za su tafi da inna can Kano su ci gaba da zama, amma inna Fafur ta ce ita ba za ta iya barin wannan gari ba inda kabarin mijinta yake, za ta ci gaba da zama a wannan gari, ba za ta iya barinsa ba. Jiki babu ƙwari da za ta yi jayayya, don haka ta bi su suka taho. Tana ta kuka tana sake jin yadda mutuwar ke sake sakaɗar zuciyarta. Huzaifa na zaune tare da Malam Zakar, wato mahaifinsa, suna ɗan taɓa hira. Huzaifa ya ce baba ka san wani abu? Ya ce a'a, sai ka faɗa Huzaifa. Wannan yaron da Farhan take so fa shine ya dawo. Ya dawo ina? Cewar Malam Zakari. Ya dawo ya ce aurenta yake so ya yi, yana santa, amma Abba ya kore shi ya ce kar ya sake zuwa wurinta. Malam Zakari ya ce subhanallahi, garin yaya hakan ya faru ni ban da labari, kuma me yasa baka gaya mun ba? Huzaifa ya ce baba ka manta da an zo tambayar aurenta za a kawo kuɗi? To ai Huzaifa komai maslaha ake dubawa. Shi wannan tun da suka yi magana shiru ba su turo ba, ina ganin a saurari wancan ɗin shine abin da ya fi. Tunda dama shi ɗin take so ko kuwa? Husna, duk mai rai fa mamaci ne, ya kamata ki fahimci hakan. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan kukan, mu ci gaba da yi masa addu'a. Babu abin da yake buƙata gare mu wanda ya wuce addu'a. Ka ƙyale ni, ni ba na son komai a cikin wannan duniyar. Ba na jin daɗin komai, ka rabu da ni dan Allah. Ba zan ci komai ba, kawai ka ƙyale ni. Dan Allah na ki ci wani abu mana, ko da ba da yawa ba ne ki ci dan Allah. Ni fa ba zan ci komai ba, kawai ka rabu da ni. Sadiq, Sadiq, ya jiyo murya Abba yana kwala masa kira a falo. Cikin sauri Sadiq ya tashi ya fito ya ce Abba gani. Abba ya ce yawa ina son cika wasiyar hakimi ne da ya bari. Ka gaya wa iyayen yarinyar na ranar Asabar idan Allah ya kai mu za mu kai mata kuɗin aure. Amma a cikin kuɗin ka za a ɗauka a kai. Ya kamata ka san wannan. Sadiq ya ce Abba amma me zai hana a bar kai kuɗin nan haka, a bari hakimi ya 40 tukunna. Kuma kaga har yanzu Nana bata cikin hankalinta, tana cikin alhinin mutuwar hakimi. Abba ya ce kaga bana son wani kama kame, ka ji ko? Ai ka san da hakan ka tafi ka je ka kai maganar gabansa, saboda ka san ba zai yi magana a kauce masa ba. Jiki a sanyaye Sadiq ya koma inda ya bar Yanana, yadda ta kalle shi ne kawai ya tabbatar masa da ta ji duk abin da suka yi da Abba. Gaba ɗaya ya rasa me ma zai ce mata dan bai san me zai gaya mata ba. Hankalinsa a matuƙar tashe yake, shi kam ina zai bi ya sa rayuwarsa ya ji daɗi ne. Sai yaushe ne zai ji daɗi? Masu sauraro bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.